بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa, muna godiya ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai, wanda ya da mu wannan darasi mai albarka, darasi namu mai laƙabi da suna ta'ammulatun qur'aniyya, nazari, yin izina, ta'ammuli na abin da ke cikin Alƙur'ani. Domin Alƙur'ani ba littafi ne kamar jarida ko shafa labari shuni ba, a'a, littafi ne wanda yake ana so ka karanta shi ne ka yi ta'ammuli. Mun sha faɗa a wannan shirin cewar Allah maɗaukin sarki ya ba da labarin annabawan ma da ba mu san su ba, zamaninsu babu wani mutum da yake ba da labari. Allah ya ƙwaƙulo mana labarinsu daga dubban shekaru, ya zo ya karanta mana su a cikin Alƙur'ani. Haka kawai ne mu ji kaman magana jari mu ce kai, labarin Annabi Yusuf da daɗi. A'a, ashe da ka karanta labarin Annabi Yusuf ka gama, aka gaya maka irin halaye da 'yan uwansa suka yi mara kyau, ka ji halayen da matar sarki ta yi mara kyau, kika ji, kika nutsu, ki ce to abin da ake nufi ashe kar na yi irin halin nan ne, ba wai labarin kawai ake so na ji. To shine ake nufi ta'ammulat, wato nazari da ɗaukan izina da abin da mutum ya ji daga Alƙur'ani mai girma. Yan uwa, kamar yadda muka sani, wannan darasi namu ya fara ne tun daga kan izu 1 Suratul A'la, wanda mun gangaro har mun tsaya a kan Suratul Fajr a darasinmu da ya gabata. Yau kuma za mu tashi a cikin Suratul Shams, a Suratul Balad, surar da Allah maɗaukin sarki ya rantsuwa da garin Maka, la uqsimu bi hadhal balad. Ashe Allah maɗaukin sarki ya rantsuwa da abu yana nuna girman wannan abun, yana nuna darajar wannan abun. Musamman wannan garin Makan, Allah maɗaukin sarki ya yi rantsuwa da shi. Gari ne babban gari, gari ne wanda ya ajiye wani ɗaki nasa, ɗaki da Allah ya yi umarni ga dukkan musulmi su rinka kallon wannan ɗaki. Don mene? Don su kaɗaita shi da ibada sau biyar a kowace rana. Gari yakan yi daraja sakamakon abin da yake cikinsa. Idan muka duba banda ma garin Maka, tunanin da za mu yi shine me ya baiwa Madina daraja, shine shigan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Madina ba komai bace, bata kasance a bakin komai ba akan garuruwan duniya. Mutanenta ba su da daraja, duwatsun cikinta ba su da daraja. Amma lokacin da manzon Allah ya shiga cikin garin, shikenan sai garin ya daraja. Wani mawaƙi yana cewa ya akramal khalqi ji'na thawba dhikraka bil qalbi wal hubbi wal ikhlas najaka nahwa madinataka az-zahra'a yadfa'una hubbun wa shawqun wa tahnanun li ru'yaka kana ismuha yathriban min qabli hijratikum fa asbahat taybatan min ba'di ru'yaka kanat kasa'iri buldani duna faghadat min ba'di hijratikum tuzha bi ru'yaka. Wannan wasu baiti ne da wani malami yayi yake nuna darajar garin Madina, yake nuna cewa garin Madina ɗin nan da gari ne sunan shi Yathriba, ba a san shi ba, Laraba ba sa kimanta shi kafin shigan manzon Allah. Amma da manzon Allah ya shiga sai gashi ta zama abin ambato, kullum duk musulmi yana ambatanta. Dama sunanta ana kiranta Yathriba, amma daga baya sai ta zamanto Taiba ko Madina. Qad asbahat haraman lamma sakanta biha wa rawdatan min jinanil khuldi tahwaka. Da can ita garin Madina ta kasance wato ainihin ba harami bane, amma zaman da manzon Allah yayi sai ta zamanto wato ainihin harami ma, wanda idan kai sallah a ciki kana da lada guda 1000. Sai ka yi sallah 1000 a wani masallaci ba na manzon Allah ba kafin ka samu wannan lada. Kamar da Allah ya rantse da garin Makka ɗin nan, a cikin garin Makka mun ce akwai ɗaki na Ka'aba, wanda idan kai sallah a cikin wannan ɗakin kana da lada 100,000. Saboda haka ya nuna cewa Darajar wato manzo Allah, shigan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya Madina, sai ya zamanto wato ta kasance mai daraja. Kanat kasa'ir buldani duna faghadat min ba'di hijratikum tuzha bidunyaka. Da kafin kai hijira ma ba ta da wani kima, amma daga baya sai gashi ta zamanto mai kima. Saboda haka yan uwa musulmi, rantsuwa da Allah ya da wannan gari, babban gari na Maka, abin izina ne mu gane cewa fa kar ka rinka tunani cewa akwai wani gari kamar garin Maka wurin daraja, haka garin Madina wurin daraja, haka masallacin Aqsa wurin daraja. Saboda haka idan har ka gane haka, sai ka gane wannan gari gari ne wanda ya kamata dukkan musulmi ya ba da ainihin dukiyarsa da jininsa da ƙarfinsa da iliminsa da tunaninsa don ba da kariya ga wannan gari. To ɗan adam kuma yana da wani irin hali, kamar da sunan nan ta nuna mana, a lokacin da ya burin ƙasa ya zama ya samu mulki, ya samu dukiya, ya samu lafiya, ya samu wata sulta ko wani ɗaukaka na ciki wanda ake samu a cikin gidan duniya, sai ya ɗauka cewa ba zai iya komai ba. A yahsabul insanu allan yaqdira alaihi ahad, yana ganin ba wanda ya isa a kan shi. An samu mutane da dama wanda suka yi irin wannan. Allah ya ba mu labarin wasu alkur'ani, wasu kuma sun faru mu mun gani kirikiri a rayuwarmu. Yana ganin cewa shi wato ba abin, ba wani da ya isa ya danne shi, ya fi ƙarfinsa, ko daula ce ta ga cewa ta fi ƙarfin wani, ta fi ƙarfin mutane. To sai Allah ya ce alam naj'al lahu aynan, bai duba ba an sa mishi ido. Idan nan naka akwai za ga wanda Allah ya hana shi idon, baya gani. Allah kuma ya baka wato ainihin halshe, sannan kuma ya baka leɓɓa guda biyu, wanda inda ya ga dama sai ya zama ka zo babu leɓɓa. Kaga wannan Allah yana nuna maka ne, yana goranta maka irin halittar da ya maka. Ga ido kana gani, ka ga abu mai kala, da idon nan ne za ka ga ka gane in duhu ne ka gane duhu. Sannan ga halshe, harshen nan ka yi magana da shi, ka ɗanɗana abu ka ji daɗi da shi, ka yi karatu da shi, komai ka yi da shi, ka ji sauti yana fita daga jikin ɗan adam, wanda Allah maɗaukin sarki, ga dabbobi nan wasu da yawa ba sa iya magana kaman kai, amma Allah ya baka wato leɓe ya lulluɓe maka haƙwaranka da sauran bakinka, kana buƙatan shi ka buɗe. To wannan yana buƙata ɗan adam ya gane cewa lalle wanda ya masa wannan ɗin shi ya ga dama ya shiryar da shi kuma hanyoyi guda biyu, imma ya ɗauki hanyar ɓarna, imma ko ya ɗauki hanyar shirya. Saboda haka a ƙarshen surar kuma ta nuna mana cewa yana daga cikin abin da ake so musulmi ya yi shine wato ciyar da maraya, riƙo da maraya, tallafawa maraya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan muka duba a rayuwarsa tun ma kafin manzanci ya zo, ya kasance yana daga cikin sifofinsa shine wato ainihin riƙe maraya. Lokacin da Jibril ya same shi a garu Hira, ya zo masa da saƙo, ya rungume shi, ya ce ya yi karatu, bai iya ba, ya ce ba mai karatu ba ne. Har dai ya taho cikin razana, ya zo a sukwane, ya zo wurin Sayyidatuna Khadija, Allah ya da ita. Ya ce mata shi yana ganin fa wani mummunan abu zai same shi. Ta ce mashi a'a, Allah ba zai wulaƙanta ka ba, domin kai kana kulawa da baki, kana ɗaukan wato marayu, sannan kuma kana taimakon mutane akan damuwarsu ta rayuwa, kana biya musu rayuwa, wato damuwa ta rayuwa. Ashe kenan kaga yana daga cikin sifofin manzon Allah shi kullum wato riƙe marayu yake ce thimalul yatama ismatul lil aramili, wato shi gata ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga marayu. Sannan kuma zawarawa ma wanda suka rasa yadda za su yi, kofofi na alheri duk sun toshe musu, ba su da mai ba su ci bare sha, ba su da mai ba su wurin zama. Kai wani lokaci ma za a ga mace ga tarin 'ya'ya tana cikin wahala, don manzon Allah ya sauƙaƙe mata wannan zafi da karsashi na tashin hankali sai ya aure ta ma, saboda shi kullum buƙatar sa ya taimaki mutane akan damuwoyinsu na rayuwa. Yan uwa, lallai imani abin da ake so ya haifar maka shine a rinka wasiya da wato ainihin haƙuri da kuma wato ainihin nuna riko da shi haƙurin. A cikin ƙarshen surar idan muka lura, Allah maɗaukin sarki yana cewa thumma kana min alladhina amanu wa amilus salihati Wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marham. Yana daga cikin wato ainihin abin da ake so musulmi, idan muka fahimci wannan ayar da kyau, za mu gane cewa abin da ake so kullum mu yi imani. Idan ka yi imani, sannan ka yi haƙuri akan imanin. Dukkan abin da imani wato ya haifar maka, to ka yi haƙuri akan shi. Imanin nan yana buƙatan haƙuri da wasiya da juna. Tun farkon zuwan musuluncin nan, idan muka duba wanda ainihin suka taho da musuluncin shine manzon Allah da sahabbansa. Ku duba irin cutar da su da aka yi, ku duba irin wahalar da su da aka yi a garin Maka, amma sai suna haƙuri, suna wasiya da junansu akan su ƙara doge akan haƙurin nan. Wasu ma haƙurin nasu ya kai ga sun yadda su yi haƙuri, sun haƙurta akan bala'in da yake samun su don a cutar da manzon Allah. Suka yi haƙuri da kashe su da ake yi, ƙwace dukiyarsu da ake yi, dukansu da ake yi, wahalar da su da ake a cikin garin Maka, har wannan addini ya gangaro zuwa gare mu. Ashe kenan dukkan wani abu na imani da biyayya ga Allah dole a rinka haƙuri, kuma a rinka haƙurtar da juna akai. Ita kanta sallan, Allah maɗaukin sarki ya ce wa'amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ka umarci iyalinka da yin sallah, ka yi haƙuri da kanta, da ita wannan sallah, da yinta. Domin sallah ɗin da kake gani, kana kwance kana bacci, kana jin daɗin baccin, lokacin da bacci ya fi daɗi sai ka ji mai kiran sallah ya yi kiran sallah. To yi haƙuri da baccin ka taso. Iyalinka ma tashe su, ba su haƙuri, ku yi haƙuri, wannan baccin ba inda zai kai ku, ku tashi ku je ku yi ibada. Ashe dukkan sashi na rayuwa, wannan sura tana nuna mana mu rinka haƙuri. Imani ɗin nan da aka ce mi da aiki na ƙwarai, to fa yana buƙatan kuma haƙuri. Kuma bayan haƙurin yana buƙatan a kowane lokaci mu rinka yau junanmu wasiya akan wannan haƙuri. Duk abin da zai same ka baƙin ciki na rayuwa, matuƙar dai akan wannan addini ne, to ku rinka wasiya, domin aiki imani ɗin nan da kuma aiki na ƙwarai dole yana buƙatan haƙuri. Kuma bayan haƙurin nan yana buƙatan juna su rinka, wato ku rinka ƙarfafa junanku da wannan haƙuri. Ku yi haƙuri, babu komai, ai akwai sakamako da zai biyo baya, akwai abu na kwanciyar hankali da zai biyo baya. Saboda haka yan uwa, muke fatan Allah maɗaukin sarki ya sanya wannan abubuwa da muka faɗa a cikin wannan sura ya zamanto ya amfane mu. Za mu dakata a nan wurin sai darasinmu na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.